Kwamishinoni, jagora da mai girma gwamna suka bayani jiya. Da Allah jama'a a ba mu haɗin kai a saurara da Allah. Tarurrukan da muka yi, an shaida mana cewa ɗaliban da suke lakcan su
Shugaba jagora Musa Kwankwaso, SSG, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko, godewa Allah da a Kano wakilci wannan gwamnati. Nauyinsa yana karatu. Bayan ya gama, gwamnatin suka riƙe shi, yanzu haka ya suka je suka yi karatu. Na ji daɗi da ya zama ɗan Kano ne yake tuƙa mu a sararin samaniya, kuma wanda ya ci moriya wannan tafiya. Abu na uku, na biyu, kuna da addini, kuna da al'ada, kuna da halaye. Za ku je ku cakuɗi da mutane iri daban-daban, ku riƙe addininku, ku riƙe halayenku, ku riƙe
Da Allah ta faru mai girma sana. A wannan gabar nake farin cikin gayyatar jagora domin ya gabatar.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, our leader, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, the National Chairman, National Secretary of our great party, the NNPP, other national leaders here present, the Secretary to the State Government, Chief of Staff, members of the State Executive Council, of course, Mr. Speaker, other members of the State and National Assembly here present, advisors, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I think because of time factor, there is no need for me to say much, because yesterday, during the flag off of this program, we delivered our respective speeches where we discussed a lot of issues, where we brought the attention of our scholars going for this program to be good ambassadors of the country, good ambassadors of Kano, and good ambassadors of their parents, just as His Excellency has just said. So mine now is to urge you again, once more, to ensure that you protect the interest of the state as well as the interest of your parents during your studies. We also urge you to concentrate on your studies so that at the end of the day, you will come back to us a very successful people. I want to also seize the opportunity to once more thank His Excellency, our leader, for his support, for his doggedness, and for his foresight as the people's former governor of Kano State who initiated this laudable project. I also want to seize the opportunity to thank all those that participated one way or the other in ensuring the success of this program. I wish you Allah's mercy and journey mercies to India and other respective countries. Thank you very much and God bless. Jama'a, dama saboda ƙurewar lokaci, domin na gode muku ƙwarai da gaske, musamman manyan bakinmu da suka halarci wannan taro na tabbatar da cewa waɗannan yara da muka ɗauka cikin ikon Allah sun tashi a yau domin zuwa ƙasashen da ya kamata su je. To da ƙurewar lokaci ba sai na yi jawabi ba, jiya mun yi jawabi mai tsawo Inda muka yi maganganu waɗanda suka shafi wannan tallafi da gwamnatin jihar Kano ta yi ga waɗannan ɗalibai da suka samu nasara. Haka mun yi jawabi, mun ba da tarihi akan wannan abu wanda ya kirkiro shi shine tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A jiya dai mun yi taro wanda muka muku walima, kuma mun jawo hankulanku akan cewa ku kasance wakilan Najeriya, wakilan jihar Kano, kuma wakilan iyayenku da al'ummar jihar Kano. Kuma mun ja hankalinku da cewa in kun je waɗannan ƙasashe, ku tabbatar abin da aka kai ku yi na karatu shi kuka yi. Kada ku shiga abubuwa marasa kyau, musamman shaye-shayen ƙwayoyi da sace-sace da sauran abubuwa marasa kyau. To da haka a taƙaice kenan, ba sai na ci gaba da yi muku bayanai ba. Muna yi muku fatan alkhairi, muna fata, muna addu'a ga Allah Subhanahu wataala ya tashe ku lafiya, ya saukar da ku lafiya. Kuma muna gode wa iyayenku da suka ba mu haɗin kai da dukkan sauran al'ummomi. Na gode, samun alaikum.
Give a round of applause, His Excellency. Da Allah ta ba mai girma gwamna. To, masha Allah.
Akwai wanda ya bar jakarsa Ghana must go, an rubuta one. Wanda mai jaka Ghana must
Sheikh Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar.
Sabbin runduna da ƙarfi na zaki da yaƙin karas, a sake irin ka a yau da wuya, mutum jarumi shugaba Kwankwaso. Maki gudu sa gudu gudu makwanya, sadauki mace yaƙi mai nakiya, atan ban iga taka nukiliya, farin bujumo masu garke ɗaya, baradan ƙasa mai ƙasa Kwankwaso. Yi salati 10 ga Annabi. بسم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Allah kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, ya ba da nasarar tafiya. Mai girma gwamna, Allah ya taimake shi. Mai girma jagora, Allah ya taimake shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.
Ɗalibai, ai maza a fara.